Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ya sake miƙewa zai ci gaba da abin da yake sa ta buɗe bakinta da ya bushe sosai ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ka rabu da ni, wallahi na gaji." Girgiza mata kan sai yana lamshe idan sai ya ce, "Baby, ni ban gaji ba, ki ƙyale ni na yi, kin ji ko?" Cikin shagwaɓa da sangarta yake mata magana, yana wani irin marairaice mata. Yanayin yadda yake mata yasa ta sake jin sabon feelings a jikinta. Ta lamshe idanuwanta tana jin sai yana mata salon shi wanda yake rikitar mata da jiki. Ta rungume shi kam tana sauke ajiyar zuciya. Wannan karin da kanta ta haɗa bakin su guri guda saboda yadda take jin wani irin feelings a gangar jikinta. Sai da suka yi awa 3 suna aikin abu ɗaya, Hanifa yanzu ta zama 'yar gari, ta fara gane daɗin abun. Idan ta tuno lokacin da take releasing sai ta lamshe ido tana ji kamar kar daɗin ya ƙare. Wanka suka yi a tare, yana ta wani lallaɓa ta da kansa, ya ɗaukar mata wasu irin riga da wando masu mungun kyau da tsada ya bata tare da faɗin, "Kimin kwalliya da su tun da mun daina faɗa ko?" Da murmushi a fuskarsa ya faɗi maganar. Karɓa ta yi tana duba kayan, wando irin na jeans ne iya cinya, yana da belt da wasu sarƙoƙi a jikinsa. Rigar kuwa irin mai kamar brazier nan ce da maɗauri gaba da baya. Duk jikinta a waje yake da hatta breast ɗinta ba su ɓuya ba. Kayan ta fara sawa a jikinta, shi kuma yana banta da kallo kamar ya lashe ta. Sai lumshe idonsa yake yana gyara mata har ta yi tsaf. Wani irin ƙayataccen kyau ta yi masa, ya dinga mamakin yanayin tsarin jikinta. Duk kyawun jikin Katrina yau ya tabbatar da cewar Hanifa ta fita. Boxers kawai ya zura a jikinsa ya riƙe hannunta suka fita falon. Cinyar shi ya zaunar da ita yana kallon ta, ita kuma kunya duk ta ishe ta. Ya ce, "Baby, kin ga inda kika yi kyau kuwa?" Murmushi ta yi masa ta ce, "Please baby, ki daina min abin da zai dinga ɓata min rai, kin ji ko?" Daga kanta ta ya kankantar da muryarsa yana faɗin, "Ki ce kina so na har ƙarshen rayuwarki." Kallonsa ta yi, ya kai bakinsa saman idonta yana hurawa. Lumshe idonta ta yi ta buɗe su tana kallon fuskarsa. Rarsa ya ɗaga mata tare da faɗin, "Ɗazu kin ce ba ki so na ko?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Abin da kake min ne ba na so, ka duba ka gani, na baro iyayena da ƴan uwana na zaɓe ka, kai kuma sai bani wuya kake kana zagi na." Muryar tana rawa ta ƙara shi magana. Ya ce, "Har in dai ina numfashi zuciyata ba za ta daina son ki ba, kuma ba zan taɓa cutar ki ba. Ina so duk wani abu da na umarce ki da shi ki yi, ki daina mun musu. Ni kuma na yi miki alƙawarin riƙe ki da amana, zan kula da ke sosai, zan yi miki komai na rayuwa." Limshi idan ta yi tana jin yadda yake mata daɗin baki, tun zuciyarta ba ta yarda har ta amince ɗin yana son ta. Kawai dai yana da wani irin hali ne, amma tana ganin za ta yi ƙoƙarin yi masa biyayya. Soyayya suka yi ni suna yi, sai da yamma ne suka sake wani wanka tare. Ta kalle shi tana marairaita fuska ta ce, "Hani, Allah kawo min kayanmu na Hausa, wallahi ba na jin daɗin in zauna da wannan a jikina in baka gida." Da limsassun idanuwansa yake kallon ta kafin ya ce, "Zan kawo miki gimbiya, ko me kike so zan yi miki, kin ji ko?" Dariya ta yi cike da farin ciki, ta sanya wata doguwar riga wacce ta distar rigar ta yi mata kyau matuƙa, ta kuma fidda shape ɗinta sosai. Ya dinga binta da kallo yana lamshe idonsa inda take yana fa ya karɓi abin da take gyara gashinta da shi, ya fara gyara mata yana ɗaga mata girar shi ta cikin mirror ɗin, tana kallon sa sai dariya take masa. Tana son salon soyayyarsa, shi kuma yana so ya ga tana dariya. Dimple ɗinta na lubawa, yana bala'in san shi. Sai da ya gyara mata gashin tsab ya tattara shi tsakiyar kanta, ribbon ya ɗora mata, ya ɗora mata belt saman kanta. Ita kanta da ta kalli mirror ɗin ta tabbatar ta yi kyau. Kwana 3 kacal fatar ta ta yi wani fresh. Turaren shi ya ɗauka ya fesa mata jikinta, ya kama hannunta suka fita tare. Snap da shi da Mafson zaune kan kujera suna kallon waya, da alama akwai abin da suke dubawa. Suna fitowa kallo ya koma kansu. Mafson ya ji wani irin ɓacin rai, haka kawai ya ɗauke kansa daga kansu. Shi fa yana yi wa Khalid baƙin cikin samun wannan santaleliyar yarinya. Sunaf kuwa fuska ya saki sosai, ya miƙe da sauri ya ƙarasa. Khalid ya sake ta, rungume juna suka yi. Sunaf na ɗan dukan bayan shi yana dariya yana sakin sa. Yayi kanta zai rungume ta, da harshen Turanci yake faɗin, "Baby, kin yi kyau, ke ɗin ta musamman ce." Saurin kaucewa ta yi, jikinta na bari. Khalid ta riƙe mata hannu da murmushi a fuskar sa yake kallon Sunaf ɗin da soka hannunsa cikin aljihun jeans ɗin da ke jikinsa. Cikin Turanci suke magana da shi. Sunaf ɗin ya ɗaga kafaɗar shi alamun babu damuwa. Khalid ya kalli Mafsan da ke ta faman latsa waya ce, "Gayya ne, ina Abubakar ne?"
Ya ce, "Yanzu zai shigo, ka san shi da baccin tsiya, na riga shi tashi ne." Kafin Khalid ɗin ya ce wani abu sai ga Abubakar ya shigo falo. Ya ji daɗin ganin Hanifa tare da Khalid, ya saki fuskarsa sosai ya ce, "Yaya Abubakar, barka da yamma." Ya ce, "Barka Haniya, kaɗai ce shiru?" Sai Khalid ya ce, "Guys, mu je ko?" Tare suka fita suka shiga wata mota mai kyau da tsada. Hanifa ta dinga bin garin da kallo, tana kallon yadda tsare-tsaren gine-ginen su yake. Lalle America komai nasu daban ne. Wani irin titi suke tafiya akan shi, duk da yake akwai sauran haske a gari, amma fitilu ko ta ina sai kyalli suke. Wani katafaren gate ta motar na niyyar shiga, gaban ta ya faɗi, ta dinga bin harabar gidan da kallo. Karnuka ne kusan biyar suna shawagi a gurin, ga securities ko ina. Grass carpet ko ina, lambu da gurin hutawa ne. Can gurin da ake parking Sanab ya shiga da motar kafin ɗaya daga cikin security ɗin ya ƙaraso gurin buɗe murfin motar ya yana musu barka da zuwa. A takura Hanifa ta fito tana bin gidan da kallo, mamaki take da irin gurin, ganin yadda security suke ba wa Sunab girma ta gane gidansa ne. Kafin ma ta gama tunaninta ta ga wata baturiya ta fito da jikinta sanye da wata guntuwar riga iya gwiwa, hannunta riƙe da wata bakar jaka. Mahaɗin takalmin da ke kafarta mai tsinin dunduniya. Linda kenan, mahaifiyar Sunaf, tana ganin ta ta gane kamanninsu, da farin ciki ta karaso gurin tana yi musu welcome. Khalid ta je ta rungume tana ɗin dukan bayan shi kafin ta rungume Hanifa a jikinta tana shafa fuskar ta tare da ƙwarzanta kyawunta. Sunaf ya ce, "Mom, zaki je anguwa ne?" Ta ce, "Zan je gurin birthday ne, amma Jennifer da Brandy suna ciki. Na sanar musu da cewar zaka kawo musu baƙuwa." Sallama ta yi musu kafin ta wuce motar ta, su kuma Sunaf ya jagorance su su shiga haɗaɗɗen falon da ya amsa sunansa gurin haɗuwa. Jennifer da Brandy suna zaune kujera ɗaya, suna sanye da wasu matsatsun kaya, duk jikinsu a waje. Manya-manyan breast ɗinsu sai sheƙi suke, sun kumburo da alama suna shaye-shayen maganin ƙara girman su. Kana kallon su zaka fahimci cewar cikakkun Turawa ne. Fatar su faratas, hatta da gashin kansu ba baki bane. Hira suke suna ciye, suka yi sallama suka shiga. Mafsan ya samu abun kallo ya dinga lamshe idonsa yana jin sha'awar tana tashi. Shi kuwa Khalid tun da ya kalle shi sau ɗaya bai sake ba, yana ganin kyauta aka bashi su ba zai karɓa ba. Abubakar ma dai ba su masa ba. Cikin Turanci Sunab yake masa bayanin komai. Janifa ce mai ɗan sakin fuska a cikin su. Ta zo ta ja hannun Hanifa ta zaunar da ita tsakiyar su, sai wani irin Turanci take mata wanda ba ta ganewa. Snob ya ce ba ta ji sosai. Girgiza kai ta yi tana shashafa mata jiki. Hanifa ta dinga bin Khalid da kallo kamar ta fashe da kuka. Haka take ji. A nutse ya karasa gurin ya miƙar da ita sai rungume ta yi a jikinsa sosai yana mata magana cikin rarrashi kan ta yi haƙuri ta zauna gurinsa, akwai abin da za su fita yi yanzu. Ta zauna jikinsu saboda maganin kaɗaici. Hanifa tana ganin da za ta zauna tare da su gwara ta zauna ita kaɗai cikin gida ya fi mata alkhairi. Ita san ba ta son abin da zai haɗa ta da wani arne cikin ƙasar, kowa ya addininsa. Kuka take yana rarrashin ta, duk suka zuba musu ido. Brandy da ta matso kan Khalid ɗin ta ji wani irin kishin yarinyar sosai, ta kwaɗaita da guy ɗin. Bakinta ya fara sha yana tsotsa yana lumshe idonsa haɗe da shashafa bayanta, sai da ya tabbatar ya sanyar mata da jiki sannan ya kai ta ya ije kusa da su. Kuka take tana kallon shi, shi kuwa Sunaf sai shafa kansa yake cike da wata irin mahaukaciyar sha'awar yarinyar. Yake jin anya zai iya wani abu a halin yanzu. Khalid ya tsokano sa, ganin yadda yake kiss din yarinyar yana lumshe idon sa ya gane yana jin tasting sosai. Fita suka yi kai tsaye wani barbing salon na musamman suka nufa. Duk wannan tarin sumar kan nashi da yayi shekara da shekaru yana kashe mata kuɗi haɗe da tattalinta ta kowane fanni, haka ya zuba zunzurutun kuɗi aka aske ta taskan shi ya zama babu ƙwallon gashi na gamin gafara. Gaban mirror ya tsaya yana duba. Sunab na ƙara kwarzanta masa yadda hakan ya yi masa kyau. Murmushi yake kai, lalle fitar ta musamman ce. Shi kaɗai aka yi wa irin wannan askin saboda muhimmancinsa, su kuma aka yi masa iri ɗaya. Bayan sun fita daga barbing salon ɗin suka nufi wani haɗaɗɗen boutique. Nan suka dinga jibgar ƙananan kaya na musamman haɗe da kayan ado irin dangin su sarƙoƙi irin nasu da 'yan kunne, tafka tamkan zobuna haɗe da agoguna masu mungun tsada. Kayan kawai suka sanya aka kwashe suka sake fita. Yau ma club ɗin suka nufa cike da nishaɗi. Hanifa takure take cikin su, su kuma suna ta kallonta da mamakin kyawunta gami da rashin wayewarta. Sai magana suke mata ta kasa tanka musu abin da ta fuskantar da su kawai take iya ɗaga kanta, amma tana ganin babu wani abu da za ta iya koya a gurin su na wayewa. Tana kallon su suka buɗe wata shirgegiyar gilas, ta ga sun fito da wata kwalba da ko ba a faɗa mata ba ta san giya ce a jiki. Suka mika mata kwalba ɗaya, karɓa ta yi ta ijiye kan tebul ɗin da ke gabanta. Tana kallon su suka ware kiɗa suna rawa suna kurɓar abin da ke cikin kwalbar suna dariya. Kanta ya dinga juya mata, tana jin wani irin ciwon kai. Kwanciya ta yi kan doguwar kujerar tana kallon su da shirshi. Janifa ta zo tana jan kafar ta cikin layi ta buɗe idanta tana kallon ta, bakinta Ta ke kallo ta gane magana take mata wacce ba ta fahimtar komai. Lamshe idan ta yi, bacci ya ɗauke ta marar daɗi. Su kan bayan sun bugu nan suka zube suka fara aikata masha'arsu suna nishi jike da nishaɗi. Cikin baccinta ta ji nauyin mutum a kanta, a firgice ta tashi ta ga brandy a kanta, da sauri ta ture ta ta faɗi ta miƙe tsaye, jikinta sai kirma yake. Kallon su take suna yi mata dariya. Janifa ta zo ta kama hannunta tana mata magana. Fashe hannunta ta yi ta matsa gefe guda tana mamakin abin da suke yi. Cikin nishaɗi suka ci gaba da tsotsar junansu. Hanifa kam rinza idanta ta yi tana tur da wannan ɗabi'ar tasu. Gani ta yi sirrin kuma juna sun nufi wani bedroom. Ajiyar zuciya ta sauke ta zube nan bakin ƙofar shigowa tana tunane-tunane. Can ta ji alamun kamar za a buɗe ƙofar a shigo. Zabura ta ta miƙe tana zara ido. Linda ta shigo falon da sallama, haɗa ido suka yi da Hanifa. Da sauri ta rungume ta tana tambayar ta ina su Janifa. Hanifa kasa ce mata komai ta yi, ta ji hannunta suka haura sama. Kan wani ma keken bed da ya sha shimfiɗa na alfarma ta zaunar da ita tana faɗin, "Bari in yi wanka in fito in shirya ki." Hanifa dai binta kawai take da kallo har ta shiga toilet. Matar duk alamun tsufa ya kama ta, amma tana abu irin na yara. Agogon da ke kafa ɗakin ta kalla ta ƙarfe 10 daidai, sai a sannan ta tuna bata yi sallar magariba ba bare isha'i. Dama tana duba lokaci ne duk lokacin da ake sallar farilla a Najeriya sai ta yi tana kallon. Linda ta fito daga toilet jikinta da towel ta shige wani guri, minti 10 ta fito a kintse. Zama ta yi kusa da ita. Hanifa sai binta take da kallo. Linda ta buɗe duruwan da ke gefen gadonta ta ɗauko wani kwalin magani mai ɗan tsayi ta miƙa wa Hanifa, tana yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da shi, wai na ƙarin ni'ima ne kuma yana ƙara wa mace sha'awa duk sanda za su yi sex da mijinta ta dinga sha. Hanifa da ya karɓa ta yi kawai ba don za ta yi amfani da shi ba. Miƙewa ta yi ta je ta kunna TV. Take Hanifa ta rintsa idon ta ganin mace da namiji tsirara suna sexual salo-salo, abin babu daɗin gani. Gaban ta yi dinga faɗuwa. Linda ta zo ta zauna kusa da ita tana yi mata dariya tare da ƙara yi mata bayani sosai, wai so take ta koyi yadda ake kwanciyar aure saboda ta samu labarin daga bakin cewar ba ta da wayar wa komai dama, kuma bata yi mamaki ba ganin yanayin shekarunta da kuma ƙasar da ta fito. Hanifa da jin ta kawai take idan ba sosai take fahimtar abin da take cewa ba saboda harɗaɗɗun turancinta. Ga yanda take nuna mata abin da yake faruwa a TV din ne yasa ta gane abin da take nufi. Wani irin takaici da damuwa suka tarar mata a zuciya. Karfe 12 na dare babu alamun zuwan Khalid balle ya fitar da ita daga gidan nan. Kafiran har yanzu TV aikin abu ɗaya take, blue film ne series da wannan ya ƙare wani zai shiga, jinsin mutane daban-daban, style ko inda ana koya ta koya iri-iri. Linda ta kalle ta tare da kallon agogo ta ce, "Ni zan je in kwanta. Gashi nan ki ci gaba da kallo, idan kin ji bacci ki kashe TV, akwai kayan bacci cikin sa, ki buɗe ki kimsa jikinki." Hanifa ta bi ta da kallon sana har ta fita daga ɗakin. Da sauri ta je ta kashe TV din ta dawo ta kwanta kan bed ɗin ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Kallon wannan abin ya sanya ta jin wani irin yanayi a jikinta. Sai kirma take, nipples ɗinta na miƙewa suna ƙaiƙayi. Sosai take jin kamar hannun shi a ƙasanta yana mata wasa kamar yadda ya saba. Jikinta ya shiga sosai, zazzafar sha'awa ta taso mata. Ya riga da ya sabar mata da salon soyayyar shi. Bayan haka kuma ta kalli wannan shedancin yayi mungun daga mata hankali. Babu abin da take illa ta ji yana tsotsar kasanta kamar yadda ta ga saurin yarinyar na yi mata a TV. Kuka take tana ƙara damƙe fulo a ƙirjinta, haka bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarkin Khalid ɗin da soyayyarsa da ke ta kwanta da nauyin sallah a kanta. Gefen asuba ta farka bayan ta yi mafarki ga ta tana sallah. A firgice ta buɗe ido ta duro daga kan bed din ɗakin take bi da kallo cike da tsoro ta shige toilet din. Wani irin haɗaɗɗen toilet ta gani da bata taɓa ganin irinsa ba ko a cikin fim. Da sauri ta yi abin da za ta yi ta fito can wani guri ta keɓance ta nan da kanta da mayafin a bayar jikinta. Sallah ta tayar tana yi tana kukan zuciya haɗe da riƙon Allah ya kawo mata sauƙi cikin lamurinta. Motsi ta ji a bayanta ta jiyo ta da sauri suka hada ido da Linda ta shigo cikin ƙananan kaya masu fitar da tsiraici kamar ba babbar mace ba. Ta karaso gurinta tana rungume ta haɗe da tambayar ta yaya ta tashi. Hanifa ta fahimci matar tana da sauƙin kai da son mutane, yasa ta gaishe ta da irin na turancin mara kan gado. Linda ta amsa ta ja hannunta suka fita daga ɗakin. Ɗakin da ke kallon wanda suka fita ta ga sun nufa. Linda tana faɗin, "Mu je ku gaisa da Hero." Sunan da Linda take kiransa da shi kenan. Ya shigo gida yanzu. Hanifa dai binta take zugui-zugui suka shiga cikin ɗakin. Haɗuwar ɗakinsa ta fita Linda nesa ba kusa ba. Ko ina ta kalla wace irin kwabet ce, kuɗi a jere, ga wasu irin fitilu da aka yi.
Janifa da Brandy ta gani gaban shi yana shafa kansa. Linda ta je ta zaunar da ita kusa da shi. Tony ya ɗago kansa yana kallon Hanifa. Nan Linda ta yi masa bayanin ta. Babu zato Hanifa ta ji ya rungume ta yana shafa bayanta. Ihu ne kawai bata kurma ba, amma jikinta sai kirma yake. Ta sunkuyar da kanta ƙasa dalilin ba ta so ta kalli fuskar sa tunda ta yi masa kallon farko take jin tsoron sa. Turanci yake zuba wanda bata san me yake cewa ba. Kafin Linda ta zo ta ja hannunta su fita daga ɗakin ta mayar da ita ta zauna kan bed. Ita kuma ta fita jimawa kaɗan sai ga ta ta shigo da wani madaidaicin akwatu. A ganin ta gabanta ta buɗe shi, Hanifa ta ga wasu irin gold a ciki sai sheƙi suke, ɗan kunne da sarƙoƙi a warware sarƙoƙin ƙafa, kowanne kusan set 5. Linda take mata bayani da cewar Hero ne ya yi mata kyautar su. A tsorace take kallon matar. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.